Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 208. Kallon yarinyar da ya nuna gwaggon ta yi, ita da kanta bata san 'yar wace ce bace, amma dai ta san familin su ne. "Wace ce wannan ɗin?" Ta tambaya tana ƙara ƙarewa yarinyar kallo. Daɗin Rimsha ne ya bata amsa da cewa Zaira ce, ƙanwar Anaya 'yar Azharuddin. Kun san halin gwaggo da shegen son fadanci da nuna isa, don haka sai ta ce, "Ba komai Handsome, na baka ita, ko yau kake so sai a ɗaura muku auren." Jama'a, kun ji ƙarfin hali wajen gwaggo, don kawai ita ce yayar su Adadan Anayar, wato ko suna so ko ba su so ita ta ba da Zaira. Wani irin daɗi Handsome ɗin ya ji, cike da murna ya zo ya ɗan rungumi gwaggon yana zuba mata godiya. Ganin haka ya sa shi ma Irfan ya ce da gwaggon yana son Pinky. Ai kuwa ƙara ɗaura ƙafa ɗaya bisa ɗaya gwaggon ta yi tare da shaida mishi cewa shi ma ta bashi, ba kuma wanda ya isa ya hana. Dr. William kam da yake ya san halin kayansa sai ya ce ai ba ma wanda ya isa ya hana maganar ta. Naka kamar yadda ta ba da aure, to ba mai hana wannan auren sai wani ikon Allah. Naka shi ma ya ba da Pinky ga Irfan. Miƙewa Irfan ɗin ya yi tare da zuba musu godiya kafin ya wuce nasa masaukin. Alwala ya je ya fara sallah tare da roƙar Allah da ya sa Pinky matarsa ce, kada a fasa bashi kamar yadda aka yi mishi akan Akila. Har ga Allah yana tsananin son Pinky sosai da kallon farko. Irfan ya more mata. Man Pinky kyakkyawar gaske ce, jinin jajayen kunnuwa. Ƙanwar su Lion, ai kuwa ya more mata. Da haka da haka family suka matse, kowa yayi nasa ɓangaren dan su je su kwanta su huta, gobe suna da walima asuba ta gari. Tun ƙarfe 7 Rimsha ta farka, sun mayar da barci da suka yi sallar asuba. So da yake tana son zuwa wajen walimar sai ta tashi tun 7. Shi dai Layin ya ce ba zai je walimar ba, hakan ya sa ma ita ta yi saurin farkawa don ta shirya. A hankali ta zama jikinta daga nasa don ya rungume ta suka yi barci. Cin dabara a hankali take ƙoƙarin sauka ta bar saman bed ɗin. Sai dai kuma ta manta da cewa ba shi da nauyin barci, don haka tana ƙoƙarin sauka ya riƙo ta. "Where are you going?" Ya faɗa can ƙasan makoshinsa da wata iriyar murya mai matuƙar daɗi. "Wanka zan je fa na yi nourish," ta bashi amsa. "To ni kin sallame ni ne?" Ya yi magana tare da waro idanuwansa. Tsuke ɗan bakinta ta yi kamar ya ce zai mata wani abu. Ita ala dole ta ja shin ya gano ta za ta gudu. Ido ɗaya ya ɗaga mata yana mai ci gaba da kallonta. Turo baki ta yi kafin ta matso da ta shige jikinsa. Tana zuwa part ɗin Gwaggo ta isko Josephine tana ta cancaɗa wasu Jahan makeup. Ga Gwaggo ma ta shirya cikin dan ƙarerriyar Dubai abaya mai kyau. Ta fito a uwar His Excellency ɗin da kansa. Kyau kam iya kyau yau ta yi. Gaba ɗayan su Josephine ta tsara musu kwalliya, har ita kanta Rimsha da Gwaggo ta ce ta cire abayar jikinta nan, kayan Indiyawa za su saka yau, sai murna suke yi. Mazajen su suna nasu bedroom ɗin su ma suna shiryawa. Layin ne kawai ya ce shi ba zai je taron ba. Ba kuma zai je office ba, kwanciya zai yi a gida. Su Safwan kam duk sun shirya cikin wasu shegun suit masu tsada, sai tashin ƙamshi suke yi. Shiga iri ɗaya suka yi a matsayin su na quadruplet, haka zalika matan nasu ma gaba ɗaya kwalliya iri ɗaya Josephine ta yi musu. Dukansu sari pink color suka sanya. Rimsha sarkin son ta yi kyau, tuni ta saki gashin kanta har baya. Ga uban sarƙar diamond da Gwaggo ta ɗora mata a ƙugunta, abin sai ya tashi kai matuƙa, ta yi wani irin kyau. Dukansu Josephine ta feshe su da turare. Sai kyan da suka yi Gwaggo take yin santi, ta yaba ta sake yabawa. An shirya babies cikin wasu shegun kaya masu kyau. Sannan aka jibga musu wasu uban kayan sanyi masu kyau da tsada a saman kayan nasu. Sai bala'in kamanninsu da iyayensu maza ya bayyana. A cikin babies ɗin Arif guda ɗaya ya fito mai tsananin kama da Gwaggo sosai. Ɗayan kuma kamar Asif, biyun kuma da shi suke kama. Kuma biyu daga cikin babies ɗin ne suka ɗauki kalar idanuwansa, wato ash color. Saura biyun duka idanuwansu irin na Jihan ɗin ne. Su ma babies dai sun yi gadon dara-daran idanuwan Dr. Salman. Dattijo nan ya rabar musu gadon idanu kam. Akwai su da idanu. Da wannan idanu ake iya gane cewa jinin Dr. Salman ne. Dan duk kusan design ɗin idanunsu iri guda ne. Sai dai na wani ya fi na wani girma, amma duk idanun Dr. Salman ɗin ne. Har ƙarfe 11 ana ta wannan shirye-shiryen. A cikin waɗannan sabbin motocin da aka sai wa His Excellency Sef za su tafi. Layin ne ya ce a ɗauke su a cikin motocin, duk da cewa already an saya wa mahaifiyar His Excellency nata motar. Haka zalika ita ma matarsa, amma ya ce a nashi za su tafi. Suna ƙoƙarin fita, wasu ma sun yi gaba sun sauka falon ƙasa. Part ɗin ya rage daga Jahan, Rimsha sai kuma Gwaggo. Su ne suka yi baya suka sauka ƙasa. Ana can ƙasa an haɗu a falon ana jiran su. Su kuma sun tsaya jiran Rimsha tana aikin ɗaura igiyar uban heels ɗin da take sanya su a kyawawan ƙafafunta. Bakinsa ɗauke da sallama ƙasa-ƙasa ya shigo cikin bedroom ɗin. Murmushi Gwaggon ta sakar mishi tana faɗin, "Sai yanzu ka tashi?" "No, sai yanzu dai na iya fitowa, amma tashi kam tun ɗazu na yi shi." Ya faɗa yana ƙarasowa cikin ɗakin. Tunda ya sako ƙafafunsa cikin wannan idanuwansa suka sauka akan bebin tasa. Ta tashi kansa sosai. Ya ji ina ai ba zai ma iya barinta ta tafi ba. Ita ma a nata ɓangaren kallon shi take yi kamar an ce za a ƙwace mata shi. Ya yi matuƙar kyau cikin shigan tirikwata fara mai bala'in kyau da sky blue. Ya ɗaura gashin kansa. "Good afternoon, Mamma," ya faɗa har lokacin ya kasa kau da idanunsa daga kanta. Fuska ɗauke da fara'a gwaggon ta amsa mishi gaisuwa tare da tambayar sa ya tashi. "Na tashi cikin farin cikin da ban taɓa shiga irinsa ba mai mamma."
Ya bata amsa yana dawo da kallon sa kanta. Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Alhamdulillah ya Allah." Sannan ta yi mishi sallama akan kowa yana falon ƙasa yana jiranta. To sun wuce. Addu'ar Allah ya kiyaye hanya a dawo lafiya ya yi musu. Gaba gwaggon ta ya riƙe da hannun Jahan, ita ma Rimsha ta rufa musu baya. Cikin sauri ya riƙo hannayenta tare da ɗan jawo ta jikinsa. Bai yi magana ba, sai dai ya zuba wa gwaggon da Jahan idanu har sai da suka fita, sannan ya dawo da kallon sa kanta. Cak ya ɗauke ta sai cikin bedroom ɗinsu, ko uffam bai ce ba, ita ma bata ce ko uffam ba, kawai ta bi shi da kallo. Gadon su ya dire ta, a kusa da ita ya haye ya zauna yana ta kallon ta. Kwantawa ta yi a jikinsa cikin shagwaɓa ta ce, "Nurish, lafiya?" Hannunta ɗaya ya riƙo cikin nasa kafin ya fara magana. "Mishi, anya zan iya bari ki je wajen walimar nan kuwa? Kin yi kyau sosai." Kyawun fararen yatsunsa ta riƙo, a shagwaɓe ta ce, "To shikenan Nurish, ai sai na fasa zuwa. Dama me zan je na yi a wajen da mijina aljanna ta baya nan? Me zan je na yi a wajen da farin ciki na baya wajen? Na san ma ko na je wajen tunaninka kawai zan yi ta yi, don haka gara mun kawai na zauna tare da kai." Tana magana tana murza mashi 'yan yatsunsa. "Misha, da gaske zaki fasa zuwa ki zauna da ni?" Da sauri ta kiɗa mishi kai tana faɗin, "Me zai hana, mai Nurish? Ai ba ma zan fasa zuwa ba, na riga da na fasa zuwa, zan zauna da mijina." Dogon numfashi ya ja tare da sauke a hankali. "Me kike so ne kuma na yi miki, my wife?" Nisa ta ɗanyi kafin ta kamo hannunsa ta ɗora a saman cikinta. Cikin nutsuwa ta fara magana. "Abu biyu nake so. Na farko in samu ciki ni ma in haifi babies nawa masu kama da kai. Abu na biyu kuma shine bakin ruwa. Kullum idan ina ƙarama idan zan yi mafarkin ka ina yin sa muna bakin ruwa muna zuba soyayya. To wajen nake son ka kai ni, Nurish ɗina." Iya su kawai? Da sauri ta riƙe mishi kai. Ƙanƙame ta yi a jikinsa sosai tare da gaya mata cewa tabbas za su je bakin ruwan nan kamar yadda ta buƙata. Maganar ciki kuma yana addu'a Allah ya ba su. Da amin ta amsa da shi kafin ta gyara kwanciyarta. Su kuwa 'yan zuwa walima sun jima a falon ƙasa suna jiran Rimshar ta fito, amma shiru. Da Arif ya ga haka sai ya ce da gwaggon, "Wai ina Rimshar suka baro ta ne dama?" "Tana tare da Saif a part ɗina," gwaggon ta bashi amsa. Guntun murmushi Arif ɗin ya saki kafin ya ce, "Kuma tafi abinmu, dan in za ku kwana a nan Rimsha ba za ta zo ba. Lion fa, ai tunda suka yi wannan kwalliyar suka yi kyau, to ita Rimsha sai dai haƙuri. Kishi ba zai ƙyale shi ya iya barinta ta fito ba. Ai mu je kawai." Da farko Gwaggo ta so ta ce su ɗan ƙara jira ko kuma Asif ya je ya dubo ta. Daga baya kuma sai ta ce to su tafi ɗin kawai. Idan ma za ta je shi Lion ɗin ya kawo ta. Haka suka tafi abinsu, ita kuma Rimsha tana cikin bedroom manne da mijinta. Walima ya yi walima, waje ya yi waje, sun yi rabon kuɗi ba ƙarya, sai dai fa kowa kallon Lion yake yi wa Safwan saboda ba mai iya bambanta su idan ba Rimsha da kuma Gwaggo ba. Su Gwaggon ma ba su jima da fara iya bambanta su ba. Idan kana zaune da mutane waje guda, dole a kwana a tashi wata rana za ka iya rabe su komai kamannin su. To hakan ce ta sa su Gwaggo ma suke iya rabe su dan sun zauna da su. Shi Arif ma dama already yana iya rabe su, ga kuma Asif da Mahir wato Alex, su ma kamannin su ɗaya, bambancin ƙwarin idanu ne kawai. Kowa idan ya zo kallon Safwan a matsayin Lion suke, babu wani bare daga wajen da ya iya bambanta su ko ya iya gane cewa ba Lion ba ne. An yi bidiri ba ƙarya, Gwaggo ita ce ta rinƙa rabon abubuwa, sai hotuna da 'yan jaridu suke yi. Gashi ta sha kyau sosai. Shi kam Dr. William, bawan Allah ɗan ba ruwana, duk abin da Gwaggo ta faɗa hakan za a yi, baya ja da maganarta. Kamar wani mijin hajiya, kuma ba haka ba ne, kawai tsananin sonta da yake yi ne, da kuma ya san halin kayansa. Tun tana 'yan mata har izuwa yanzu bata canza hali ba, ya santa da shegen son girma da nuna isa da taƙama. Ai ba a ƙasa su Lion suka ɗauko wannan ɗabi'u ba, a jiki yake. Hakan ya sa Dr. William kam yake biye mata, komai ta ce sai ya ce, "Okay baby." Taro ya yi taro. Faɗan ma yadda taro ya yi kam ɓata lokaci ne. Suna dawowa daga wajen walimar nan naƙuda ya kama Ailar daɗin Jeli. Za ta haifo musu ɗan USA kenan. Kamar dai yadda aka saba, Gwaggo ce ta karɓi haihuwar. Yaro namiji kyakkyawar gaske fari tas da shi suka samu. Familin sun yi murna sai samun ƙaruwa suke yi, amma kuma kowa so yake ya ga yaron Lion da Safwan. Kowa ya a ƙage yake da nasu. Abin har ya fara yi wa Gwaggo daɗi. Yadda ta ga in dai za a yi maganar yara to fa yaran Lion da babu su babu alamar su ne a farkon magana. Sai jinkirin haihuwar na Lion ɗin ya yi mata daɗi. Dan gashi gaba ɗaya familin har ƙasa baki ɗaya jiran 'ya'yan nasu suke. Yaran Lion masu tsada da kuma wuyar gani. Su yi murnar duk zancen su suke yi. Kenan yaran 'ya'yan Lion kowa Rimsha shiru har yanzu. Gara Safwan ba su cika maganar tasa sosai ba saboda Maryam tana da ciki, ita kuma Rimsha jiya yau babu wani canji sai kyau da take ƙarawa. Mominta da dadinta ma duka yanzu 'ya'yan nata kawai suke da muradin gani. Sun ga na Jahan kam, bare ma momi da kusan ta fi son Rimshar, sun fi shaƙuwa. Da haka sai ta fi jin ƙaguwar ganin 'ya'yan Rimshar. Shi kansa Dr. William 'ya'yan Lion kawai yake jiran ya gani. Wannan family guda biyu, wato family Dr. Salman da Dr. William za a ce ne ko kuma Jacob Roshan, to dai waɗannan two families da suka cure waje guda ba ƙaramin farin ciki suke yi ba. Adiba ta ga dadinta ta maƙale mishi da wani cikinta a gaba. Baki yayi kaɗan ya iya zayyano irin tsantsar farin cikin da waɗannan familin suke a ciki.
Satin su Abba 2 suka koma Najeriya. Ranar da suka koma kamar sun koma ne da lafiyar Rimsha. Tun daga ranar ta fara ciwo, zazzaɓi bini-bini. Shi Lion ya san matsalar kayansa, domin kuwa ko ciwon kai Rimsha ta yi baya iya barci sai ya binciko dalili ya kuma nema mata lafiya. So yanzu ma haka ce, sarai ya san dalilin rashin lafiyar, sai dai ya ƙi sanar da kowa. Idan su Safwan sun tambaye shi, sai ya ce babu ruwansu. Gwaggo ma ta yi tambayar duniyar nan amma ya ƙi gaya mata menene yake damun matarsa. Ta ce za ta duba lafiyarta, nan ma ya ce a'a, ta bar mishi matarsa, ai shi ma doctor ne. Haka gaba ɗaya familin suka zuba musu idanu. Sai fama da ciwon Rimsha take kamar za ta mutu. Su Arif sun kasa jurewa. Hakan yasa suke takura mishi akan dole su kai ta asibiti. Da dai ya ga sun takura musu a gidan, sai ya shirya tsaf tare da sanar da tsofaffin sojojinsa, wato su Donald kenan. Ya ɗauki Mark, Donald, Tyron da kuma wasu sojoji guda biyu. Ya ce su shirya, su kaɗai da yake da buƙata za su raka shi wani waje. Bayan ya sanar da su ne ya dawo cikin bedroom ɗinsa. Rimsha tana kwance a saman bed ta yi shiru kamar mai tunanin wani abu. Duk ta rame. A kusa da ita ya zo ya zauna bayan ya ɗauko airbox. Cikin dabara ya lallaɓa ta yi mata allurar barci, sannan ya kira sa Safwan a waya akan ya zo bedroom ɗinsa ya same sa. Ba tare da ɓata lokaci ba Safwan ya zo. Cike da so da ƙauna ya ce mishi, "Zan yi tafiya na ɗan lokaci, don haka ka shiga ofis nawa a matsayin kai ne ni. Dama babu mai iya bambanta mu, so ka riƙe min aiki na sai na dawo. Tafiyar sirri zan yi, shi yasa na yi wa Misha alluran barci, so ka kula da komai. Lastly, jibi za ku koma White House da zama, tunda komai ya yi daidai a yanzu." Ya kai ƙarshen maganar tare da miƙewa ya hau shirya duk wani abin da zai buƙata. "Amma ina za ka je haka?" Cewar Safwan. Da mamaki a fuskarsa ya jefa mishi wannan tambayar. "Inda Misha ta fi so a rayuwarta, wajen mafarkinta za mu je mu huta, don kun saka mata idanu sosai a gidan nan. Gara na ɗauke ta mu je ta huta a wani wajen, ko ta huta da jin muryoyinku na tambayar ta ya jiki, musamman ma kai ɗin nan, ka fi kowa takura mata da ya jiki." "Amma akwai waya a wajen ne? What I mean here is, za mu iya samun ku a waya ko?" Jinjina mishi kai yayi alamar eh ba tare da yayi magana ba. "Ok Tom, Allah ya tsare hanya. Ka dai kula mana da our Misha, dan na ga kamar ba ita kaɗai ba ce." Nan ma jinjina mishi kai yayi ba tare da ya ce komai ba. Jiya Safwan ɗin yayi tare da ficewa daga cikin ɗakin, shi kuma Lion ya hau shiri na duk abin da za su buƙata. Ta ƙofar sirri wanda yake ta bayan ya fice. Gwaggo da Dr. William kawai ya sanarwa daga inda za su je sai sa Safwan. Addu'a sosai iyayen suka yi mishi tare da sanya mishi albarka, sannan suka ce da kula musu da Rimsha sosai. Amin ya rinka amsa da shi kafin ya sa kai ya wuce. Iya waɗannan sojojin da ya ware ne kawai suka bi sa bayan ya fita ta baya ɗauke da Rimsharsa. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin su isa bakin wata dam. Already an shirya musu jirgin ruwa ɗan madaidaici. Yana zuwa kawai suka kama hanyar tafiya. Gaba ɗaya tsallake area suka yi suka nufi ɗayar tsagen. Kamar yadda Rimshar take damunsa tana son rayuwa a irin wannan waje, haka ya kai ta. A bakin ruwan su Mark suka yi aikin haɗa musu irin waɗannan ɗakin da ake magana a kai ɗin. Da yake ya san ina za su je, sai ya tanaji komai. Har electric katifa da ke aiki da wuta kuma yana aiki da power bank. So haka su Mark suka shirya mishi waɗannan abubuwan. Jirgin ruwansu kuma suka baro shi a can gefe. Sai barci Rimsha take yi, bata san me yake faruwa ba. Bayan su Mark sun kammala aikin haɗa musu komai, ɗauko Rimsha yayi daga cikin jirgin ruwan ya kawo ta cikin ɗakin. Suna da komai a cikin jirgin ruwan, haɗe da katafaren bed, amma don ya cika Rimsha mafarkinta sai sa aka yi mata irin wannan ɗakin da take so a rayuwarta, suka rufo jirgin ruwan nasu kuma. Kwantar da ita yayi saman electric bed ɗin, sannan ya sa su Mark su kawo musu trolley su. Mark kan mamaki ne kamar zai kashe shi. Ya rasa dalilin da ya sa Lion zai zo nan wajen, me ya kawo shi? Bayan sun kawo mashi trolley ya karɓa ya koma cikin ɗakin, su kuma suka yi tsaitsaye a gaba da bayan ɗakin don bashi tsaro. Kayan jikinta ya cire mata ya sanya mata pijama, don ya ga duk sanyin da yake ƙasar tasu ita zufa take haɗawa. Da ya kammala sai ya ɗauki kayan da zai buƙata ya koma cikin jirgin ruwan su don ya yi wanka ya shirya. Ya rufo ta cikin ɗakin. Tyron ne ya bi bayansa don ya bashi tsaro a wajen jirgin ruwan. Ita kuma Rimsha su ma suka ci gaba da tsaron ɗakin da take. Bayan ya yi wanka ya shirya cikin tirikwata, bai sanya riga a cikinsa ba saboda yanayin wedan wajen da akwai ɗan zafi. A daidai bakin ruwan ya zo ya zauna bayan su Mark sun kawo mishi wata tsadaddiyar kujera daga cikin jirgin ruwan. Mark dai har yanzu mamakin zuwan su wannan wajen yake yi. Ya baro Anayarsa da bebinsa sai kawarsu yake yi. Aikin latsa wayarsa ya fara yana tunanin ya kamata a ce Rimsha ta farka zuwa yanzu. Bai kammala dawowa daga cikin duniyar tunanin da ya afka ba kamar daga sama ya ji ihunta. Da sauri su Mark ɗin suka juyo da kallon su zuwa wajen ɗakin da take ciki. Shi ma Lion ɗin miƙewa tsaye ya yi cikin natsuwa don ya san ba komai ya sa ta yi ihu ba face farkawa da ta yi ta ganta a baƙon wajen da bata taɓa tunanin za ta ziyarci wajen ba. Yana ƙoƙarin nufar ɗakin sai ga ta ta fito. Dakatawa ya yi daga tafiyar da yake yi. Ita ma dakatawa ta yi daga tunkarosu da gudun da take yi, ta tsaya cak. Su kuwa su Mark da sauri suka juya don kada su ganta. Kasa ƙarasowa inda yake ta yi, ta yi mutuwar tsaye. Ganin ba ta da niyyar ƙarasowa gare shi yasa ya tako cikin nutsuwa. Yana isa gabanta ya kai hannu ya ƙyafta mata yatsunsa a daidai idanunta. Ko ƙyaftawa ba ta yi ba, kamar wadda ta yi sumar tsaye. "Misha, are you okay?" Ya faɗa a hankali. Kasa amsa mishi maganar ta yi.
Ba komai yasa ta yi wannan sumar tsayen ba face surar jikinsa. Tunda suke bata taɓa ganin sa babu riga ba sai yau. Bata taɓa ganin jikinsa a waje haka ba ƙiri-ƙiri da rana ba. Shi kuma bawan Allah sam bai ma san dalilin da yasa ta yi mishi sumar tsaye ba. Ya zauna da ita a manne a jikinsa, sannan ya kai hannu ya ɗebo ruwa daga cikin tekun ya ɗan yarfa mata a fuska. Dogon numfashi ta ja tare da saukewa. Kyakkyawar dogon hancinta ya ja kafin ya ce, "Lafiyar ki kuwa, Misha?" Da sauri ta dawo da kallonta a saman fuskansa. Ganin da gaske haka jikinsa yake ya sa ta fara bin damatsen hannunsa da kallo. Duk mamaki ya cika mata rai. Anya ya Saif ɗinta ne kuwa? Ta tambayi kanta. Don ta ga kyakkyawan ƙaƙƙarfan surar jikinsa. Shi kuwa mamaki ta bashi, ya rasa me zai ce mata, ga su ma kuma can a ƙame sun juya musu baya. Ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta warware ta dawo daidai, sai kuma me? Ai sai ta hau yin murna na wuce misali. Yau ga ta a wajen mafarkinta, bakin ruwa tare da mutumin da take mafarkinsa tun tana ƙarama. Rungumarsa ta yi cikin farin ciki tana mai manna mishi sumbata a ko'ina a fuskarsa. Shi kuwa ya yi shiru ya tsare ta da idanu. Sun ɗauki ɗan lokaci a wajen da aƙalla ya kai awa 2 suna zuba soyayya. "Nurish, ka kamo min kifi, ina son in ci gasasshen kifi." Ɗan zaro mata idanu ya yi. "Misha, me zaki yi da kifin cikin tekun nan? Idan kifi kike so ai sai Mark ya je ya kawo miki fresh ko? Ni ba na son wani fresh, na cikin tekun nan nake so." Shafa kumatunta ya kafin ya ce, "To ya isa haka rigimammiya, yadda kike so haka za a yi, bari su Mark su kama miki." Kukan ta saka mishi tana faɗin, "Wai Nurish, cikin Mark ne a jikina ko naka ne? Baby na ya ce shi wanda daddynsa ya kamo yake son ci, don haka kai zaka kamo min ni kam, idan ba haka ba sai dai baby na ya haƙura da ci, ba na son na su Mark." Tana magana tana kuka har da wani ɗan guntun hawaye na iya shege. Wannan baby da alama ya fi uwarsa rigima, to tashi min a jikina, bari na je na kamo miki. Maƙe kafaɗa ta yi tana faɗa, a'a ni dai sai dai ka goya ni mu kama tare. To tashi bari na miƙe sai ki hau bayan nawa ko, ya bata amsa. A taƙaice dai sai ga His Excellency na United States gaba ɗaya yana aikin gasa kifi a bakin ruwa. Safwan ya dake a saman kujerarsa cikin ofis da ke White House, ya haye kujera yana ta aikin tamkar Lion ɗin ne, babu wanda ya iya gane cewa ba Lion ba ne. Kowa a matsayin Lion yake ɗaukar sa, ba su san ga shugaban ƙasarsu mai mulkar su a nan bakin ruwa shi ma ana mulkar sa ba. Ya mulki al'umma ya juya su son ransa. Shi ma kuma under 15 years girl ta mallake sa ta juya sa son ranta. Sun shirya zuwa Najeriya gagarumin shiri don sun tsara idan suka je za su yi ziyara. Sai dai fa ko da suka je Najeriya ba su sauka a gidan Lion na Kaduna ba, a Villa suka sauka a fadar shugaban ƙasa. Saboda yanzu in dai ba tafiyar sirri za su yi ba to babu inda za su je su zauna a ƙaramin waje, sun wuce wannan level ɗin. Daddy Rimsha bai zo Najeriya ba shi. Shi sun tura shi aiki a matsayinsa na vice president, suka tara mishi aiki suka tafi suka bar bawan Allah. Mummy ta so zuwa amma ba hali, haka ta haƙura ta zauna da mijinta. Sun sha yawo a Najeriya, sun yi ziyara wajen 'yan uwa da abokan arziki. Har Bauchi sai da suka je wajen 'yan uwan Dr. Salman, sannan suka je Katsina wajen su Maman Sadiq. Jahan ce ta sanya Arif ya yi wa Maman Sadiq da Sadiq ɗin gagarumin kyauta. Katafaren gida da alfarma ya saya musu a cikin gari, ya ce su bar ƙauyen nan, sannan ya biya wa Sadiq da Yusuf school fees na tsawon su kammala karatu a wani katafaren school na 'ya'yan manya. Ya ba wa Sadiq jari mai tsoka da zai iya isarsa ya riƙe ahali guda. Shi ma baban Sadiq ɗin ya bashi jarin sosai. Da farko Jahan ta so hana shi ya ba baban Sadiq ɗin. Ta ce ai munafikin uba ne mugu. Sai da Rumsha ta roƙe ta sannan ne ta yi shiru ta haƙura Arif ɗin ya bashi 5 million. Daɗi kamar baban Sadiq ɗin zai mutu. Nan take hau zuba musu godiya tare da gode maman Sadiq da ta riƙe su Jahan mutanen kirki. Lion kuma Rimsha ta ce ya biya musu kuɗi su je Makka su yi ibada. Ok ya amsa tare da cika mata abin da take so. Su maman Sadiq za a keta hazo zuwa ƙasa mai tsarki. Bayan sun kammala za su bar garin Katsina su koma Abuja ne Afiya ta ce da Uncle T za ta je wajen Ummin Dr. Nawid a gidan sarki kenan. Ba musu suka ɗunguma zuwa can dan ziyara suka zo. Sai dai fa Lion da Rimsha ba su bi su ba, sun kama hanyar su sun bar garin. Rimsha ta tsayar mishi da rigimar sai dai ya kai ta garin Ilorin dan tana son ta je ta ga Kausar. Dan dama ya taɓa mata alƙawarin zai kai ta can, don haka sai ya ɗauke ta suka nufi can. Su Afiya kuma sun je sun duba ma Ummin Nawid tana nan lafiya. A nan ne suka samu labarin Abu ya dawo bai mutu ba, sai dai ya haukace yana yawo bola bola. Ga ciwon kafa da yake fama da shi, kafar ta ruɓe. An nemi magani har an gaji ba sauƙi. Hakan yasa aka raba auren Ummi da Abun. Da da farko ma an ɗaure shi ne, daga baya da aka ga wannan ba samun lafiya zai yi ba, sai aka sake shi ya shiga duniya. Na san za ku yi mamakin ji cewa Abu yana raye, to dama bai mutu ba. Da ginin ta zo ruguzowa a kansa sai ya ɓace, hakan ta sa yake raye. Sai dai kuma aljanun tsafin nasa sun ce ba za su yafe mishi ba, dan sun bashi arziki mai yawa da alƙawarin zai ba su mata. So uku kenan yana yi musu alƙawarin ba su 'yan mata amma yana karyawa. Ya alƙawarin ba su Jeli, Allah ya kuɓutar da ita. Sannan ya yi alƙawarin ba su Afiya, nan ma Allah ya kuɓutar da ita. Sai Adiba kuma, ita ma Allah ya kuɓutar da ita. Haka ne ya harzuƙa dodannin tsafin nasa suka haukata shi, sannan suka sanya mishi ciwon kafa. Sosai Afiya ta ji daɗin hakan, amma bata nuna hakan a fili ba, sai ta ɓoye murnarta ta taya Ummin alhini.
Sun samu tarba ta karamci da girmamawa a wajen 'yan uwan Ummi, hakan ya yi musu daɗi. Cikin dabara Afiya ta tambayi Ummi ina ummin su, wato Hajiya Hadiza. Nan Ummin take sanar da ita ai ita ma Ummu kwakwalwarta ya taɓu, an kai ta gidan mahaukata an ɗaure ta. Cikin ruɗu Afiya ta tambayi me ya same ta, nan fa Ummi ta bata labarin cewa Hajiya Hadiza ta yi aure akan aure ne da wani Balarabe har sun haifi yara biyu. To ashe Balaraben kam mugu ne, duk ya lalata mata yara, ba wanda ya san me yake aikata har sai da ciwo ya kama yaran suka mutu. Shine ta zo ta gane.